Wahabiyya, me manzo Allah ya muku kuka ƙi jinin annabi, ba kwa san annabi? Maulidin annabi biɗa ne. Anan Dr. Jaki na garin nan ya fito yayi magana, ya nuna cewa ta murna da kashi ya fi murna da samuwan manzo Allah. Haka ya faɗa, kowa ya sani. Ma'anan shi shine fasarar maganar sa na cewa kashi ya fi maulidi, ma'ana murna in ka shiga bayan gida kana kashi, yarhamukumullah, wannan murnar da kai na yin kashin ya fi kai murna da samuwan annabi Muhammadu. Haka Dr. Jaki ya faɗa, lanatullahi alaihi. Ko da yake dan zina ba abin da ba zai iya faɗa ba, kun dai ji da bakin ku. To abin mamaki shine tambayar da muke yi, kiyayyen nan da wahabiya kuke wa annabi, ba mu ga ayar da ta ce a so shi ba, ba gurin da Allah ya ce a so shi, san shi ba ibada ba ne. Mu ba a ce a ina wai me manzon Allah ya muku wannan tsanar? Shine tambaya ta huɗu, me annabi ya muku? Karka ce ba ku tsani manzon Allah ba, ba ku gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bagaƙen maganganu, ƙarya ne. Daga ciki suna ɗaukan manzon Allah kullun aikata laifi yake, cewa suke yi in kana yin laifi ka tuba, Allah yana son masu tuba. Don haka manzon Allah in yana so Allah ya so shi, kullum ya aikata manya-manyan zunubai kafin Allah tabaraka wa ta'ala ya so shi. Duba Dariqul Hijratayn na Ibn al-Qayyim, duba Minhajus Sunna na Ibn Taymiyyah, zaka ga sun kawo maganan nan, suna cewa wai wasu salaf sun faɗa. Duk salaf din da ya faɗa haka ƙarya yake, an juyar masa cewa me ba wani salaf, su suka faɗa, suna so su jingina manzon Allah laifi. Law lam takun at-taubatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bizambi akramul khalqi alayhi, akramal khalqi alayhi. Da ba dan Allah ya fi son tuba ba, da Allah bai jarraba annabi Muhammadu da zunubi ba. In tabihu, gashi haka suka faɗa, kuma suna nan wabiyawan suna karantawa hankalin su a kwance, kullum manzon Allah cikin zunubi yake. To muna tambaya, me yasa ba kwa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abu na gaba, ina littafi kiyayyar da kuke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu gaya wa mutane, gata, ga littafi. Kun san cewan daɗin mu kenan, kaga mu da ba irin wannan gaulan ba ne, wawa kawai ka ɗauko magana a baki baka ma san me kake faɗa ba, ka dinga jawo magana. Ga magana, an tambayi Ibnu Usaimin, an tambayi Usaimin, shin za a rubuta sunan Allah da sunan manzon Allah a jikin gini? In kaga an rubuta Allahu Muhammadu ko Muhammadun Rasulullah ibn, me hukuncin hada sunan Allah da sunan manzon Allah? Bari ku ga kiyayya ta annabi karara. Ga tambayar da aka mai, bari ku ji amsan da zai bayar a cikin littafinsa mai suna As-Sunan wal Biɗa, shafi na 41. Aka ce mai kasirun kasiran ma nara alal judran, so da yawa mukan gani a jikin gini kitabata lafzil jalalati, sai muga an rubuta sunan Allah, wa bijanibiha, a gefen sunan Allah, lafzat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai muga an rubuta sunan manzon Allah. Aw najid zalika ala riqa aw alal kutubi, ko muga a jikin wani ɗan yankin takarda ko kyalle ko a jikin littattafai an rubuta sunan Allah, an rubuta sunan manzon Allah. Aw ala ba'dil masahifi, ko a jikin wasu takaddu. Fa hal mawdi'uha hadha sahihun? Shin daidai ne a rubuta sunan Allah, a rubuta sunan manzon Allah, a haɗa sunan Allah da sunan manzon Allah? To bari ku ji ansa na makiyin annabi, bari ku ji abin da zai faɗa. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa da faɗin sa, mawdi'uha laysa bi sahihin, wannan guri da aka rubuta Allah, aka rubuta sunan Allah, aka rubuta sunan manzon Allah ba daidai ba ne. Li'anna hadha yaj'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam niddan lillah, haɗa sunan Allah da sunan manzon Allah zai mai da manzon Allah ya zamo kishiyan Allah. Kun ga ma'ana ya rushe musuluncin sa, tunda in zaka shiga musulunci da me ake shiga? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaga la ilaha illallah Allah, Muhammadur Rasulullah manzon Allah. Sai ya ce ba a rubutawa ko a takarda. Kamar yanzu ayar Qur'ani Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Uthaymin ya ce in ka gani ka share, ka share sunan manzon Allah, saboda zai mai da manzon Allah kishiyan Allah da sunan yakan tauhidi. Baƙaƙen arna suna ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi abin da yake faɗa, yace li anna hadha yaj'alu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam niddan lillah, zai mai da annabi kishiyan Allah, musawiyan lahu, annabi ya zamanto daidai da Allah. Walau anna ahadan, da ɗaya zai ga ra'a hadhihi alkitaba, ya ga wannan rubutun, wa huwa la yadri man musamma bihi ma, bai san waye Allah ba, bai san manzon Allah ba, la aikana annahuma mutasawiyani, da zai ce da Allah da manzon Allah duk daidai suke. Wayan da zaka ga an rubuta Allahu Muhammadu, in baka san fassaran su ba, wai zaka zaci duk abu ɗaya ne. To ka zata mana, da ka zata ka ma san ai baka san Allah ba ne, baka san manzon Allah ba. Ku duba jahilci ba, wannan wai su ne malamai, bakin jahili kidahumi kawai ya zo yana batar da al'umman annabi, wai shi yana ba da fatawa. Yace mutamathilani, ya ce fa yajibu izalatu ismi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan haka ya wajaba a goge sunan Allah, a bincike annabi daga jikin Allah, kar ku bar su tare. Yace wa yabqan nazaru fi kitabati Allah, sai ya zamana an bar sunan Allah kawai shi kadai. Yace wada ita wannan kalmar ita kadai, fa inna, ya ce to ita ma an bar sunan Allah ita kadai, fa innaha kalimatun yaqulu hasufiya, shi kansa kalman Allah Allah din kalma ne da sufaye suke faɗa. Wa yaj'aluna ha badalan an zikiri, sai su dinga cewa Allah Allah, sai ba su yin zikiri, yaquluna Allah Allah Allah, sai kaji suna ta cewa Allah Allah. Wa ala hadhihi, saboda haka fatulga aidan, ita ma sunan Allah a share, saboda kar sufaye su gani su dinga kiran Allah Allah. Allahu akbar. Ku duba shaida, mu ne aka san mu da masu ambatan Allah. Yace in an ga sunan Allah dan kar mu ambaci Allah mu share shi, shedan.
Wala yazkuruna Allah illa qalila din kenan, yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. Shi baya zikirin, yace in an rubuta a gini kar ni sufi dan dariƙa in gani ya tuna min da zikiri, in tuna da ambatan Allah. Yace ita ma a share sunan manzo Allah, a share sunan Allah. Yace fala yuktabu Allah, kar a rubuta sunan Allah, kar a rubuta Allah, wala Muhammadu, kar a rubuta Muhammadu, alal jidrani, akan gini, wala fir riqai wala fi ghairiha. Wannan muna tambaya Wahabiya, a gaya mana soyayya ce ko kiyayya? Me manzo Allah ya muku irin wannan kiyayya? Har da Allah ma sai kun ce a fincike manzo Allah da sunan tauhidi. Kun dai ji maganan da dan gidan Gumi ya faɗa ɗazu. Kun dai ji maganan da dan gidan Gumi ya faɗa ɗazu. To bayan wannan mu dawo kan Kartagi Albani. Bari ku ji ga Albani. Ga Albani, mu tafi cikin littafinsa Manasikul Hajji wal Umra. Gashi mu tafi a cikin Manasikul Hajji wal Umra, mu je shafi na 56. Ga abin da zai faɗa: bida'u ziyarati fil Madinatil Munawwara, bid'o'in da ake yi gurin ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce daga cikin bid'o'in da ake yi, qasdu qabrihi bis safari, kayi niyan zaka ziyarci kabarin manzon Allah dan yin tafiya, ka ji zaka ziyarci kabarin manzon Allah. Albani ya ce biɗa ne a cikin littafin sa, gashi haka ya kawo. Ita ce biɗa ta 132 da ya lissafa. Ta 133 ya ce irsalul ara'idi, aiska wa manzo Allah wasiƙu, ka rubuta wasiƙa ka ce ka tura wa manzo Allah. Yanzu muka gama sun ce ba tura Allah ko? To yace irsalul ara'idi, aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasiƙu wanda ake rubutawa. Wani zai je Madina, sai ka rubuta wasu baitoci ko ka rubuta wani salati ko wani gaisuwa, ka ce in ya je gaban manzo Allah ya karanta. Albani yace wannan biɗa ne. Shege maƙiyin Annabi, tataccen maƙiyin manzon Allah. Ga abin da yake faɗa, yace ma'al hujjaj wa zuwari ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tahmilihim salamahum ilaihi, ko kuma ka ce su gaishe maka da Annabi. Albani yace biɗa ne, karka yi haka. Yace daga ciki al-igtisalu qabla dukhul al-madinati al-munawwara, mutum yayi wanka kafin ya shiga Madina. Zaka ziyarci manzo Allah, kai wanka ka sa turare. Yace wa yace ka je dan kawai zaka ziyarci wani ka je kai wanka ka sa turare? Ka tafi a datta a dauda, inji Albani. Ga abin da yake faɗa. Na gaba yace bayan addu'a, bari ku ji mu tsallake mu je kan wanda nake buƙata. Yace daga cikin bidi'o'i wanda ku gane la'ananne ka Allah tsino ba Wahabi, ba a taba makiyin manzo Allah irin yan Izala ba. Wallahi ko Yahudawa ba su ƙi Annabi irin yanda kun ga da Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara zalika bi anna minhum qissisina wa rubana wa annahum la yastakbiruna la yastakbirun. To billahi allazi la ilaha illa huwa, qiyayyad da Wahabiyya take cunkusawa Annabi, take ji a ranta na Annabi, yafi na Yahudu wallahi. Domin gashi babu ba Yahudan da ya taba ji a ransa bayan manzon Allah sallallahu alaihi ko arne ya darsu aran arne cewa wata rana suna son a cire kabarin manzon Allah daga masallaci. Amma bari ku ga Annabi, abin da Albani ya faɗa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace daga cikin bid'o'i ibqa'ul qabarin nabawi fi masjidihi, barin kabarin manzon Allah a masallacin manzon Allah katan biɗa ne, a fitar da Annabi. Shine ayan nan ta cikin Suratul Munafiquna, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina. Gashi Albani ya faɗa, yace ziyaratuhu qabla salati fi masjidihi, ka ziyaratu qabrihi qabla salati, ka ziyarci kabarin manzo Allah kafin sallah a masallacin sa. Yace istiqbalu ba'dihim al-qabra bi ghayati al-khushu'i wadi'an yaminahu ala yasarihi, wasu su juya su kalli alqiblan, su kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su juya alqibla baya. Yace biɗa ne. Yace kasudu istiqbal al-qabri asna addu'a, lokacin da zaka yi addu'a ka juya ka fuskanci raudan manzon Allah. Albani yace wannan biɗa ne. Yace at-tawassulu bihi, tawassuli da Annabi, talabu shafa'ati wa ghairi haka, nemi manzon Allah ya baka ceto. Albani yace duka waɗannan biɗa ne. Gashi ba sharri yake musu ba, ba komai ba. To wannan tambayan shine tambayan mu ta huɗu: dan me kuke kin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Daga ƙarshe tambayan mu ta biyar, wanda a gurguje zan karanta ta, shine me yasa kuke fifita Ibnu Taymiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Za ku ga abu za su zo in kan manzon Allah abin ya zo kan Annabi, sai su ce abin shirka ne. In ya zo kan Ibnu Taymiyya kuma sai su yi shiru, saboda ana yaban Ibnu Taymiyya da shi. In an yabi manzon Allah da wannan abin, su ce shirka ne. In an gaya wa Ibnu Taymiyya kuma su yi shiru, su ce ba komai. Bari ku ga misali. Bari mu tambayi Bin Baz, bari mu tambayi Bin Baz. Bin Baz, menene hukuncin kiran manzon Allah lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa ko ya shiga cikin wani buƙata, sai ya ce ya Rasulallah, ya Rasulallah? Menene hukuncin faɗin haka, ka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ga tambayan da aka yi wa Bin Baz a pejin sa, in ka koma zaka ga tambayan. Ga abin da aka ce: hukumu nida'ir rasuli sallallahu alaihi wasallam ba da mautihi, hukuncin kiran manzon Allah bayan manzon Allah ya rasu. Bin Baz ya ce ga tambayan: hal yakunu min shirki idza qala ahadun fi ayyi biqa'il ardi ya Muhammad ya Rasulullah? Shin zai zamanto shirka idan wani a duk sai yankin ƙasa ko a ina kake, mutum yana tsaye sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, yunadihi, ya kira manzon Allah, wannan shirka ne? Aljawabu, ga amsa daga bakin Bin Baz.
Qad bayyana Allah subhanahu fi kitabihi al-karim wa ala lisani rasulihi al-amin alayhi min rabbih afdalus salatu wassalam. Allah ya bayyana mana a harshen manzon Allah annal ibadata haqqun lillahi laysa fiha haqqun li ghairihi. Bauta haƙƙin Allah ne, ba wani wanda ya isa yi tarayya da Allah a cikin bauta. Wa anna du'a min al ibada, shi kuma ka kira mutum ka ce ya Rasulullah ibada ne. Faman qala du minan nasi fi ayyi buqatin min biqa'il ardi, duk wanda yake wani guri a cikin doron ƙasa ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya ce ya nabiyallah, ya ma'aikin Allah, ko ya ce ya Muhammad, ya Muhammad, a gisni au adrikni au unsurni au ishfi'ni aw ishfini aw unsur ummataka aw ishfi mardal muslimina aw ihdi dallahum aw ma ashbaha dhalika faqad ja'alahu sharikan lillah. Duk wanda ya ce ya manzon Allah ka taimake ni, ya annabi ka kawo min doki, ya annabi ka warkar da ni, ya annabi ka taimaki al'ummanka, ya annabi ka warkar da marasa lafiyar musulmai, ko kuma ya ce annabi ka shiryar da waɗanda suka bata, ko abin da ya kama da haka, Bin Baz ya ce wannan ya zama ya mai da manzon Allah abin nan abokin tarayyan Allah, da haka ya zamanto mushriki. Wadihun maganar sa ta fita, kun ji me ya faɗa? To da wannan maganar da Bin Baz ya faɗa ya tsaya a kanta, to da ba laifi. To amma bari mu koma cikin Al'uqudud Durriya mu ji. Kun dai in ka ce ya Muhammad ko ka ce ya Nabiyallah ko ka ce annabi ka taimake ni, ya ce ka yi shirka ko? To alhamdulillah, ga Al'uqudud Durriya. Shine tambayar da muke yi. Wannan kiyayya da ake wannan abu da ake yi, sai a ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shirka ne. In an zo kan Ibnu Taymiyya kuma ba zai zo shirka ba. Za ku ga da kiran da ya faɗa, gashi da kun ji ya ce ya nabiyallah, ya Rasulullah ko ya Muhammad, ya ce me? Shirka. To gashi ga wannan yan uwa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wannan, gashi a duba shafi na 316, gashi za a ga me yake faɗa. Ga abin da yake faɗa, ya ce suka ce wa Ibnu Taymiyya: ya kali al-islami min a'da'i, ya Ibnu Taymiyya mai kare musulunci daga abokan gabansa. Kai suka ce: ya wahidad dunya alladhi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi, ya hamil al a'ba'i am mustansirin, ya kashif al gumma'i am mustanjidi, ya dari da shubhati am mutaraddidin, ya dafi al faqati am mustarfidi. Gashi abin da suka faɗa. Ina kuke masu cewa Wahabiya an yi kaza, an yi kaza? Ga abin da kuke ga Ibnu Taymiyya: ya wahidad duniya, ya makaɗaici. An ce manzo Allah ya Muhammad, kun ce shirka, ya aka yaka kan Ibnu Taymiyya? Yamtazu fil islam, ya hamilal aba'i, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke nauye nauye an mustansirin, ga wanda ya nemi ya kawo mai taimako, ya kashifal gumma'i, ya Ibnu Taymiyya mai yaya dukkanin damuwa, mustanjidi, ga mai neman taimako, ya dari da shubhati, ya Ibnu Taymiyya mai yaye mai koran shubuhoyi, an mutaraddidin, ga wanda ya shiga kokonto, ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai tunkuɗa talauci, an mustarfidi, ga wanda ya nemi a kawo mai gara. Ku fito ku ba mu amsa. Wabiya, ku fito ku ba mu amsa. Ya aka yi kunce shirka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ya zaman to ba shirka ba akan Ibnu Taymiyya? Wannan muna bukatan ansa akan haka. Mutanen nan ba su tsoron Allah. Da haka jama'a, kowa ya hankali da imaninsa. Tambaya ta shida ta ƙarshe wanda muke yi, wanda muke so, shine a duba cikin Al'uqudud Durriya, wai menene hikima cikin shan ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya? Shine tambayar mu ta shida. Wa shariba jama'atun al-ma'a alladhi fadula min ghuslihi wa qtasama jama'atun baqiyata as-sidri alladhi ghusila bihi. Wasu mutane suka shanya wankan ruwan sauran ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya, wasu kuma suka shanye sauran me sauran suka cinye sosan da aka wanke Ibnu Taymiyya da shi. Gawa ma manzo Allah ya ce in ka wanke, annabi ya yi umarni ka wanke hannunka, ka wanke jikinka, kai wanka. Shi kuma Ibnu Taymiyya ya sha ruwan wankan gawansa. To muna tambaya, muna jira mu ji waɗannan amsoshi guda shida.